ناصر ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode wa Allah, yau azumi an cika goman na biyu, an hau goma na ƙarshe. Yanzu za mu shiga goma na itikun na yanci. Dama azumi tana da ƙofofi guda uku kamar yadda manzo Allah ya faɗa: goma na farko ƙofar rahama, goma na biyu ƙofar gafara, goma na uku kuma ƙofar yanci. To duk wanda ya dace da ɗaya daga waɗannan, to ya samu abin da ke cikinsa. To Allah ka dakatar da mu. Uban dacen shine ɗiba aiki da ijtihadi, musamman zikirin Allah, musamman yawan salati ga manzon Allah, musamman yawan istighfari. To idan mutum ya riƙe waɗannan da tasbihi, idan mutum ya riƙe waɗannan, da izinin Allah zai samu shiga ƙofar farko na rahama, zai sake samun shiga kuma ƙofa na biyu na gafara. Yanzu ga ƙofa na uku an buɗe da yanci. To kowa ya ƙoƙari, wanda bai yi ba a baya ba, to yanzu ya ninka. Ana so a goma ƙarshen nan a ninka aiki sama da yadda aka yi a goma na biyu. Shi kuma na biyu a ninka kamar a yi sama da na ɗaya, shi kuma na ɗaya a ninka kamar na tsawon wata 11. To haka fa ake so a yi a cikin wannan wata. Allah ya datar da mu. Bayan wannan wata da muke kawowa, mun za mu kawo ci gaban wannan wata da muke kawo falalansa, kamar da muka ɗauko hadisi sai na Umar ɗan Khattab da ya faɗa jiya. Hadisin na da tsayi, mun kawo ɗan short ɗin shi. Yau ma mun kawo wa short ɗin shi, gobe za mu ƙarasa, wanda yake cewa idan watan Ramalani ya shiga, idan mutum ya kwanta yana bacci, mala'ika na tsaye na kula da shi. Idan ya farka, mala'ikan zai ce masa: "Kun barakallahu fika wa rahimakallah, tashi, Allah ya maka albarka ya jin kanka." Idan ka tashi daga wurin bacci, sannan kuma shimfiɗa da kwanta a kai, shi ma zai maka addu'a. Addu'a da zai maka shi ne zai ce Allah ya baka shimfiɗin gidan aljanna masu yawo da mutum a kai. To za mu zo hadisi ci gaban karatu, shi ne wai za da bisa saubahu ya da'ulahu saubu wa yaqulu: "Allahumma adi min hadal janna." Wa idza labisa alayhi yad'u lahu na'alahu wa taqula li Allahumma sabbit qadamayhi ala sirat. Wa idza tanawala al-ina yad'u lahu al-ina wa yaqulu: "Allahumma adi min akwabil janna." To idan mutum ya ɗauko rigansa zai sa, shi ta ma rigar za ta yi masa addu'a, duka a watan azumi kenan. In banda watan azumi, waye za a ce na bacci mala'ika na tsaransa? Banda watan azumi, wa za a ce ya farka akan shi fada shi faɗin na masa addu'a? Banda watan azumi, wa za a ce mutum ya ɗauko riga zai sa, rigar zai masa addu'a? Sai watan azumi, wata mai albarka. To rigar za ta yi masa addu'a, ita ma za ta ce: "Allahumma a'i min hudal janna, Allah ka bashi, ka mishi kyautan kayan ado irin na aljanna." Domin su kayan aljanna ba irin na duniya ne sun garo ake yi ba. Kayan aljanna ɗinki ne wanda ake yin shi na kudura, kuma da ado da ƙyalli da ado. Sai ga mutum ya sa kaya kaman kala 10 a jikin shi, hula kala 10 a kan shi, sannan kuma kowane kaya za ka sami shi kalan hulansa, kowane kaya ka ɗora kalan hulansa, kuma kanka ɗaya bai rabu 10 ba, kuma hulan kowanne zai zauna a kanka kuma kala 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 har 10, ba wanda kuma ya rufe wani. Haka za ka samu kowane kaya kana da ƴan yatsu 10, kowane kaya za ka sa masa zobensa kalan kayan. Haka za ka ga ƴan yatsunka zobba 10 a hannunka, kowanne na kalan kaya kaza ya macin ya macin ya macin har kala 10. Kai kaɗai kana yawo, takalmi shi ma kala 10 a ƙafanka. Malam, ado na nan, aljanna na nan an shirya masa. Ai nan duniya ƙarya ne na ado. Adon na lahira. Malam, ka je da dressing da kwalliya da ado da ka ce mutum ya sa kaya kala 70, kowane kaya bai rufe kowanne ba, adon shi kuma in ka kalla ka ga, ka kalli kanka a madubi, za ka kalli adon wannan ga ka kai ne, wannan ma ga ka kai ne, wannan kuma ka ga ka a jikin. To sai mutum ya ce yaya kenan? To sai an tafi lahiran aljanna za a ga hakan din. Sai na Rasulullahi. To idan mutum ya sa kaya haka, kayan sai masa addu'a ce Allah ka bashi kaya irin ado mai ado irin na gidan aljanna. Ka kai ba sufi ba, amma ka zama sufi, sannan kuma dan birni wankakke haɗaɗɗe, kuma wani kala in kai haka kuma kana kallon ƙashinka da ɓargonka da kuma ɗinka kamar kwalba, komai kana kallon shi. Ai an riga an gama komai, kawai mu dai mu ta jira Allah ya kai mu lokacin mu shiga ciki, shikenan sai mu abun nan. Wala labisa da alaihi, idan mutum ya zo sa takalminsa, ya da ula huna Allahu, shi ma takalmin zai masa addu'a. Duka a watan Ramalana takalmin da ka zo sa kafanka zai maka addu'a. Wata kula da takalma biyu za su ce: "Allahumma sabbit qadamaihi ala sirat, Allah ka tabbatar da digadigansa akan siradi." Siradi wani hanya ne wanda nan ne ake bi a tafi aljanna. Siradi in har ka tura kafan da kaji kafan ya tsaya, to.
Sabbit kadamai ala sirat kenan, za ta a takalminka zai maka roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kafanka akan siraɗi, kana ɗaura kafan, kafan ya tsaya ba ya kurme ba. Domin da yawanci suna hawa kai za ta kurmewa ne babba kamar yadda ka san rima ya ruba yana jiran taku ya zuba, haka kana taka ka ji wurf kawai jahannama kenan. Haka nan kuma in kuma mutum ya je kafan shi ya tsaya, to zai riƙa takawa ne kuma fa matattakala ne, kuma matattakala ne, matattakala ne, har ya tafi inda ƙofar aljanna yake. Allah ka datar da mu. To idan mutum wai za ta dawo da ina, idan kuma ya nemi ƙwarya, ya ɗauko ƙwarya zai alaula, to ya ɗauko ina shi ma ƙwaryan zai masa addu'a. Banda a watan Ramalana, wa zai samu wannan garaɓasa a ce takalminka zai maka addu'a, riganka zai maka addu'a, shimfiɗanka za ta yi maka addu'a, mala'ika na tsaya kanka yana gadin ka zai maka addu'a. Sannan ka ɗauko ƙwaryan alwala, ƙwaryan ita ma za ta yi maka addu'a, za ta ce Allahumma haɗi min akwabil janna, Allah kai masa kyautan ƙwaryare irin na gidan aljanna. To kaji wannan shine. To gobe za mu ji ƙarshen wannan hadisin na falala, musan duka an ba mu ne saboda wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Sai mu ma Allah godiya, me muka wa Allah ya ba mu? Ba ƙarfin mu, ba dabarar mu, zaɓin sa da yardansa da falalansa kawai ya so ya nufa yi mana saboda Muhammadu Rasulullah. Sai haka mu al'umman ƙarshe, mu aka ba mu annabin ƙarshe, shugaban annabawa, mu kuma muka zama mafifita al'umma. Allah na kira mu kuntum khaira ummati, kun kasance mafifita al'umma, ukhrijat lin-nas, da aka fitar a cikin mutane. Sai mu ma Allah godiya. Za mu shiga diwanin maulan mu Shehu. Shehu ke cewa, nan ya fara yana ci gaba da ka kawo mana mene? Ka kawo mana mu'jizozin manzon Allah. Amil badar ko? Amil badar mashquqan, amil juz'i sarihan, halilan lahu amsar hatin qadatul habwa, amil kafi min turbi tubidu aramrama, amil suratul garra wa tasil aqwa ahwa, am atilka am tashbi'i yawman taqatta'at wasailu kullun nas wal Mustafa al ma'awa, fala hasra lil ayat, fala hasra lil ayati siyani qabilun wa qusil natruk bahru za bahru amdahi rahwa, alayhi salatu llahi summa salamuhu, asir ila al-mawla walil bu'du qad yudwa, alayhi salatu llahi summa salamuhu, salatan turaqina ila hadratil alwa. Za mu tsaya nan gobe sai mu ƙarasa baitin, saboda baitin ma diwani na ukun ya zo ƙarshe. Kaga za mu sake diwani na uku a 2026, kuma za mu sake buɗe na huɗu a cikinsa da izinin Allah. Allah kai ka ba mu dama, Allah kai ka ba mu dama, Allah kai ka ba mu dama, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya kawo mu'ujizozi, mu'ujizozin ya fara kawo tun daga al'arshin Allah da annabi ya je taka ta, da ƙahaƙarar sai albasi al'arshi, sai ta kama jin izza, ta kama jin buwaya, saboda wane mai girma ya zo ya taka ta. Da tunda take bata taɓa jin izza ba, amma yau annabi ya zo ya taka ta, sai matsayin ta ya cika, sai ta koma ta ƙahaƙaharar tana jin izza da buwaya saboda yau annabi ya hau kanta, sallallahu alaihi wasallam. Bayan faɗuwar rana sai kuma gari ya waye, wantsi ya zo kuma gari ya watsake, gari ya waye kenan. Sai ce to shin wai wannan abun mamaki ne? Bari ka ƙara jin wani mu'jiza in wannan abun mamaki ne. Ce ai idanuwan ruwa masu bubbuko a tafin hannun Muhammadu Rasulullahi ya shayar da rundunan mutane sahu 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 an sha. Manzon Allah kenan. To shi yake ce amil badar mashkukan, amil juz'i sarihan, hanina lahu amsar hatin qad atat habwa, amil badru mashkukan. Ko ya sa shi na sake kawo mu'jiza ne har yanzu manzon Allah. Wai ko watan nan daren 14 mashukan wanda ya tsage, ai an kira wata ya tsage, ya zo gaban manzon Allah ya tsage, annabi ya raba shi da ɗan yatsa ya masa haka sai watan ya rabe biyu. Shine lokacin da Auf bin Malik ya nemi ka kawo mana mu'jiza in dai kai annabi ne. Shin ana cewa kai annabi ne, da gaske kai annabi ne? Sai manzo Allah ce me kake so a kawo? Ya ce kasa duk annabawa suna da mu'jiza, shin kai annabi ne? Sai annabi ya ce ƙwarai ni annabi ne, me kake so a maka na mu'jiza? Kaga shi haka manzon Allah yake tambaya yake me kake so a yi maka na mu'jiza, saboda shine matattaran mu'jizozin annabawa gaba ɗaya tekun. An gane ko? Shine matattaran tekun. Don haka shi duk matattaran mu'jiza ne, shi duk abin da kace kawai sai a maka. Sai Auf bin Malik ya faɗa abubuwan da ba za su iya yiwa ba, ya ce yanzu na so ka sa rana ta faɗi, idan ta faɗi dare ya yi, idan dare ya yi wata ya fito daren 14 ya zama Badar kenan, da kamar da shi kawo mana Badar ɗin. Idan ya zo kuma ka kira shi ya sauko duniya, idan ya sauko duniya ka raba shi biyu, idan ka raba shi biyu ya faɗi kalmar shahada kowa ya ji, sannan kuma ya zo ya shiga jikinka ya fita ta hannun riganka ya haɗe ya yi kalmar shahada kowa ya ji, sai sake komawa sama. Sai annabi ya ce idan ne wannan za ka yi imani, Muhammadu Rasulullah. Wannan ba abu ne mai wahala a wurin manzon Allah ba. In ne wannan za ka yi imani, shikenan. Sai kuwa ya ce eh zan yi, amma da sharɗin wani abu da na ɓoye. Shi ne yana da ya da take sarayya, hannunta da kafanta duk babu, sun shanye.
Idanta su ma sun makance. Dan haka shi ne da ƙarshen da ya rage bai faɗa wa manzon Allah ba. Sai kuwa annabi ya duk wayannan abubuwan da ake so, aka sa ranar ta faɗi, watan ya fito ya sauko, aka kira shi ya sauko, ya zo aka tsaga watan biyu, ya shiga ƙarƙashin rigar annabi, ya fito ta hannun rigarsa ya haɗe kuma ya kalmar shahada, kowa ya ji. Sannan kuma aka sake ce ya koma sama, ya koma sama, da ya koma sama aka sake kallon sama, ita kuma duwar daren ya koma, la'asariyan ya dawo, rana ta dawo lokacin ta, kuma ya dawo, duniyar ta koma yadda take, saƙon bai karo bai ragu ba.
La ilaha illallah. Ya Rasulullah.
To.
Biyu rahmati.
Kun ji annabi Muhammad, kun ji manzon Allah.
Azal fuhuni wal ma'ani.
Kun ji manzon Allah. Mu namu gari kenan, kowa ya kawo nashi mu gani. Waye naka cikin annabawa, Musa ko Ibrahim?
Ina.
Mu namu Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shi ne wani bai Yahuda zai ce shi Musa ne annabi, to mun yadda annabi Musa ne, mu namu Muhammadu Rasulullah. Duk abin da annabi ka zai yi na mu'jiza, to shi Muhammadu Rasulullah na da kuɗi wanda ke da irin wannan karaman da zai yi. In annabin ka bani Isra'ila Isa ne, annabi Isa ne, to manzo Allah shi Muhammadu Rasulullahi. Duk abin da annabi Isa zai na mu'jiza, shi Muhammadu Rasulullah yana da annabi, yana da waliyi a al'umman shi wanda zai irin wannan har gaba ma da haka.
Shi ganin
To, duk abin da za su yi na mu'jiza, in su ne annabawanka kenan, mu shine namu Muhammadu Rasulullahi. To yana da yara a cikin jama'an shi, ɗan yara waliyai kenan a kaɗahu, wanda kowanne ɗaya daga ciki daidai yake da irin wannan annabin da irin aikin shi da mu'jizar na karama. To kaga shi ba za a haɗa shi ba kenan. To zo kawai ka sallama ka bi shi, kai ma ka zama shi. Annabinka yana rana da yawa zai ce dama annabi, dama al'umma aka yi shi. Kowane annabi zai ce dama al'ummar aka yi shi. To zo ka bi mai wannan tafki, mai wannan gayya, mai wannan al'amari, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu. To ya tsaga wata, shin baka ga wata ya tsage ba? Amil juz'i sar wa amil juz'i sarihan haninan. Sannan kuma bayan wannan akwai juz'i, shine kututturen dabino. Wancan an yi na wata ya tsage da muka yi karatu shi, karatu ne mai tatsayi, amma mun yi shi a naɗe. To hakan nan kuma akwai juz'i kututturen dabino, sarihan, shi ma ya ihu ya kuka, haninan dan shauƙi lahu ga manzon Allah. To shi ma ba ai mu'jiza ne a ce maka abu bai mara rai mara motsi, wanda in ka ɗauke shi ka jefa a wuta zai ƙone ba, bai ba muke bai ma san abin da ake ciki ba, amma ya san Mustafa na hawan kanshi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ranar da bai hau kanshi ba, sarihan sai da ya kuka, haninan dan shauƙi lahu ga manzon Allah. Kai an taɓa haka da annabinka?
Ina? Ya Rasulullah.
Sai Muhammadu Rasulullah, sai Muhammadu Rasulullah. To da haka kaji annabi Muhammadu. An sarhatun kad atat habwa. Sannan ga mu'jiza bayan wannan kuma akwai sarhatun, shine yar godiyar doki. Ita ma atat kad atat habwa, ita ma ta zo tana mai rarrafe da ta ga manzon Allah, ta riƙa rarrafuwa tana zuwa, ya Rasulullah, Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Yake so ke ce mana amil kafi min turbil tubidu aramrama amil suratul garra'u tasasil aqwa. Duka mu'jizozi ne. Amil kafi, shin baka san akwai mu'jiza da aka yi ba min turbi wanda na turbaya ne ya tabi yadda ya damka kafi min turbi, kafi daga turbayan, wato min turbi daga turbaya, kafi ya damka da hannunsa, tubidu ya halaka aramraman runduna masu yawa. Yayi wannan a Hunain, yayi wannan a Badar. Ai duka mu'jizozi ne na Muhammadu Rasulullahi. Shin baka san an yi wannan ba? Shi na faɗa maka duk da ka ce am am am, wato ka sani fa an ko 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 ana faɗa maka mu'jizozin ga su nan, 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 ga su nan.
Allah ta'ala.
Idan wancan ya nauyi, to ga wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko wannan, su ne da ake lissafa maka su akan Muhammadu Rasulullahi. Idan haka kafi tafinsa min turbi ya riƙe turbaya, tubidu wanda ya aka halakar da aramaraman juyusa arara runduna masu yawa a fagen yaƙi. Shi lokacin Hunaini da yaƙi yayi yaƙi, aka tarwatsar da mene mumine suka arce filin yaƙi, ya koma sai Muhammadu Rasulullahi. Sai ke ce muƙamaka shafarun fil juyushil aramrami, muƙamin ka kai kaɗai ne a cikin rundunar yaƙi masu yawa. Mutum 11,000, 12,000 annabi zo da su yaƙi, amma 30,000 sun tarwatsa rundunan.
Tafiya ta tafiya.
A Hunain kenan an tarwatsa rundunan, kowa ya arce, sai annabi shi kaɗai ya tsaya a fagen yaƙi. Ya tinkari kuma runduna 30,000 shi shi kaɗai, yana kan alfadarinsa, ya yi damƙar ƙasa, ya yi majejewa, shine kafi turbi kenan, turɓa a kafi a takunsa ya ɗiba, da ya ɗiba ya majejewa, ya ce shatar wuju ya watsa.
Allahu akbar.
Shi kenan kankace wani abu runduna 30,000 Sun tarwatse a bada jumu'a, an halaka wasu mutanen. Da haka tubiru sai aka halaka su, aka halaka su, suka tarwatse a ramar ma a rundunar yaƙi mai yawa. An gane, duka suka tarwatse a Hunaini kenan. Bayan su tarwatse shi kenan, sai Annabi kuma ya nasara tukun muni suka daddawa, aka ci gaba da kwashe ganima, aka tara ganiman ya zama na Muhammadu Rasulullah. Amin sunatul garra'u ta da ahawa, ko kuwa sunnan nan da ya kawo mai haske, shi ma baka sani ba, yana nan an zo da sunna, shine haske na tafarki. An kawo shi ta zasu da ahawa, wanda ya tumbuke soye-soyen zuciya, aka canja, aka tumbuke soye-soyen zuciya na kafirci, aka kawo sunnatul garra, sunna mai haske, tafarki mai kyau, shari'a mai kyau, mudahara. Ita ce ta mayar da jikinmu ya tsarke kyau. In ba ka ba da jikinmu wa datti ne a jikinmu, hammatan mu wari, ba mu da tsarki, bakinmu datti, hammatanmu datti, jikinmu baki kirin. Aka kawo mana sunnatul garra, shine shari'a mudahara, aka koya mana tsarki na jiki da na wanka, aka sake koya mana na baki, aka koya mana na ko ina, muka wanke jikin, muka iya wankan tsarki, muka iya alaula, muka koma mutane, muka fita a dabbobi. Da mu da dabba ba bambanci, yadda dabba ke yin fitsari ya tashi, kai ma kake ka tashi, yadda dabba ke kwanta da mace ya tashi, kai ma kake ka tashi. An gane, kullum da kai da dabba kuna cuɗanyi a cikin tabo kwata. Zuwa Muhammadu Rasulullahi ya kawo mana sunatul garra, ita ce shari'a mudahara, aka tsarkake mana jiki, muka yi tsafta, muka yi kyau, muka iya sa turare, har da rawani, har da sa tozali, har da komai, muka kuma muna riƙe tabi muna la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan dukan mu'jiza ne na Muhammadu Rasulullahi. Wallahi da bai zo ba da har yanzu ai mu kalli wanda suka ƙi shi turawa ba, har yanzu da asu da dabbobi ba ɗaya suke rayuwa ba. Kaga katon mutum ya rasa, ka gan shi da kare akan gado suna bacci, saboda ya rasa gane wayewa, bai san wayewa ba. Kaga yana cin abinci da dabba a kwano ɗaya saboda bai san waye ga wayewa su natul garra.
Malam baba da su.
Ai annabi annabi ne, daban yake, sallallahu alaihi wasallam. Amin a tilka amin tashbih yawman taqadda'at wasailu kullun nas wal Mustafa ma'awa. So shi a tilka wayannan da dukan mu'jizozi ne da aka kawo, shin ka san su? To in baka san su ba, ga wani mu'jiza da za a sake faɗan shi. Shin amin tashbih, shin ko ka san ceton nan na nan inda shi kuma zai zo yawman taqadda'a al wasail, ranan da duk hanyoyi zai yanke na dukkan mutane. Za a zo wurin Annabi Adamu a ce mun zo ka ba mu, ka nemo mana ceto, shi ma hanyar ya yanke, ce babu. Za a zo wurin Annabi Ibrahim, Musa, Nuhu ka ya ce babu. Annabi Ibrahim ya ce babu, Annabi Isa ya ce babu, dukkaninsu za a zo. Saboda mene? Da kanta da wasailu, hanyoyin da za su tafi neman ceton a yanke yake, babu. Wala Mustafa ma'awa, shi ko Mustafa shi ne makoman ke hasra, babu ma iyakan cewa. Lil ayati, ga mu'jizozin manzon Allah babu iyakan cewa a ce wai ba za musu iyaka ko ba za a ce musu adadi kaza ko a ce musu kaza, babu. Amma kowane annabi sai da aka iyakance mu'jizansa, aka iya faɗan su, amma banda Muhammadu Rasulullah Babu iyakan cewa lil ayati, ga mu'jizozi, siyani daidai ne baƙinin wanda ya zurfafa kawo su masu yawa wa kusin da wanda ya kawo a taƙaice, in dai akan annabi ne duk ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ku? Lina turk shi ce duk abin da fa ake kawo wannan fa an riga an bar abin da ake so a faɗa. Lina turk, duk abin da muke faɗa da muke faɗa na turk, mun bar abin, mun bar duk abin da ake so. Wato har yanzu ba a faɗi komai ba, duk abin da aka faɗa an rage. Me yasa shi ya ce? Saboda baharu amdahi rahawa, kogin yabon manzo Allah rahawa mai rawaci ne, mai faɗi ne. Da haka duk wanda ya shiga yana shiga ne ya iya rawan shi a iya gaban da zai yi, ya bar abin da zai bari.
Ita tana nan.
Wanda ya nutse ya nutse da iya gaban shi, wanda yake sama sama ya tsaya sama sama da gaban shi, kogin na nan da faɗi.
Tana nan.
Da haka duk abin da ake yi fa na turu mun bar kogin da faɗinta, mai zurfi, wanda ya da zurfi da wanda ya sama sama, duk gaba ɗaya kowa na gaba ne, ba wanda ya san yadda kogin yake sai Allah, sai Muhammadu
Ba taɓa La ilaha illallah.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu asiru ila maula walil bu'du qad yudwa. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Asiru ila maula, in ta tafiya zuwa ga maula, wato man Allah kenan. A gane ku? Walil bu'du qad yudwa, sannan nesa kuma ai ta nade mun, ai ta nade nisa, ai ta nade nisa, ai ta nade nisa. To wannan karatu ya zo a nan, gobe za mu tashi ci gaba. Alayhi salatu llahi summa salamuhu salatun turaqina ila hadratil alwa. Allah ya ƙara mana wannan soyayya, Allah ya ƙara mana wannan soyayya. Abubuwa ga abu ya canju, ya koma wani sifa Da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san annabi. To ga falalar sallar tarawihi yau mun kawo, yau za mu daga je za mu riƙa kawo biyu saboda muna son mu faɗi 30, 25 za mu rufe wannan aiki. Allah ya ilamu shi mana. Qala sallallahu alaihi wasallam: man sallat tarawih fi lailatul hadi wa 20 bana Allahu lahu baytan fil jannati, wa man sallat tarawih fi lailatul sani wa 20 ja'a yawm al-qiyamati aminan min kulli hammin wa ghammin. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da sallar tarawih a cikin dare na 21 na Ramalana kenan, Allah zai sa a gina masa gida a cikin aljanna, gidan na haske. Komai na gidan da alatinsa da adansa da komai na haske za a yi. Kama a ce a maka gida ne na tiles, kaga ba ƙaramin gida ne ba. To wannan na haske za a maka, komai nashi, komai haske ne gidan. Haka za a gina mu wanda ya sallar tarawih a daren 21 kenan. To Allah ya datar da mu, mu dage mu yi saboda mu kwashi wannan garaɓasa mu aka ba kuma dan mu aka albarkan manzo Allah. Allah ya ramu shi mana. Wanda ya sallar tarawih kuma a cikin dare na 22 zai zo ranar alkiyama aminan min kulli hammin wa gammin, amintacce daga dukkan hammi, shine dimuwa, wa gammin da bakin ciki. Dole dimuwan lahira da bakin ciki lahira Allah zai ɗauke masa. Domin lahira akwai dimuwa, shine sai ka manta nan a ina kake tsaye, in ka ga babanka ne sai ka arce da gudu ka dimauce, in ka ga matanka ne ka arce da gudu ka dimauce, in ka ɗanka ne ka arce da gudu ka dimauce. Kuma ga bakin ciki kuma na ranan, wanda duk wani bakin cikin da mutum ke a duniya bai kai bakin cikin lahira ba. Duk dimon da mutum ke a duniya bai kai dimon lahira ba. To duk wanda sallar tarawih a dare na 22, Allah zai aminta da shi daga bakin ciki da dimon lahira. Da haka sai mu ji mu yi domin mu kuɓuta, mu ba kanmu salama akan wayannan. Allah ya yarda da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.